Wanda ya tara mu nan za mu yi sallar idi ne dangane da labaran da muka samu na waɗanda suka ga wata. An ga wata a Gombe, an ga wata a Ganau, an ga wata a Kebbi, an ga wata nan cikin Bauchi ko wanda ya gani.
Hannun Birshi. Birshin Fulani ma.
A Birshi kuma an gani.
Na'am. Na'am.
Ya?
Dushin Fulani.
A ina?
Tsakanin.
Fulani ke. Dangane da wannan labarai na cewa wata ya tabbata, don abin da aka ce adilai guda biyu in sun gani ya isa ma jama'a, ko kuma jama'a mustafiza, wato jama'a mai yawa. Da aka iyakan jama'a mai yawa mutum biyar, domin shi ne mutum huɗu shi ne mizani shaida, biyar ya na biyar ya zama ƙari. In an samu mutum biyar sun ga wata, wajen ɗauka dole a ɗauka, wajen ajiyewa dole a ajiye. Domin abin da Allah ya ce a yi, Allah ne ya wuce mu da azumin nan. Ya ce shahru Ramadana, ya wani Shawwal.
A'a.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Saboda haka dangane da abubuwan da muka dogara da shi na mutanen da suka gani, wanda ba mu da iko mu karyata su saboda sun yi yawa. Yasa yanzu muka zo muke yin sallah a nan, sallar idi, watan Ramadana ya ƙare, watan Shawwal ya shigo.
Alhamdulillah.
Karɓa mana.
Amin, shehu.
Azumin da muka yi da salloli da addu'o'i cikin watan Ramadana, Allah ya karɓa.
Amin, shehu.
Zunuban mu Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu daga cikin bayin sa yantattu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma fili da muka shigo na tsakanin Shawwal da wani Ramadan na gaba, Allah ya ba mu lafiya a ciki.
Amin, shehu.
Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin.
Allah ya yi dukkan bala'i.
Amin.
Wanda ka shi addini baya son a tsallake dokokin da ya ajiye. To da Annabi ya ce sumu li ru'yatihi.
Na'am.
Wa aftiru li ru'yatihi. Wa in ghumma alaykum fa akmilu iddata 30. Da kun ga watan Ramadana to maza na ce ku azumi. Da kun ga watan Shawwal na ce ku ajiye azumi. In kuwa an dubi wata ranar 29 ba a gan shi ba, to a cika watan Sha'abana ya kai 30. Idan aka yi rana 29 ba a gan shi ba a cikin azumi, to sai a yi washe gari sai a yi azumi cikon 30. Saboda haka mu a wurin mu yau ɗin nan farkon watan Shawwal ne ba ƙarshen azumi ba ne.
Na'am.
Saboda dangane da shaidu da muka samu na waɗanda suka ga wata. Za ka ba da hujja ƙaryata waɗannan mutane ƙarya suke yi. An ce mutum biyu ma in sun gani ya yi shaidu.
Na'am.
Jama'a kuma ce mutum biyar.
Na'am.
Da aka wuri ɗaya ma akwai da aka ce mutane sun kai 30. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Muna sanar da mutane, wato in Allah ya ajiye dokokin da baya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sallar idi kenan kai tsaye daga nan fadar mai girma a Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, yayin gudanar da sallar idi ta ƙaramar sallah. Muna fata Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi sallolinmu, Allah ya karɓi sadakokinmu, Allah ya sa mana daga cikin waɗanda aka yanta a cikin wannan wata, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Masallata kenan yayin huɗuba ta Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Masha Allah, masha Allah. Dandazon jama'a kenan waɗanda suka samu daman fitowa Domin samun yin sallah tare da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. So da yawa muna faɗa wa mutane cewa addini addini ne, ba siyasa ba ne. Babu abin da ake dogaro da shi da ya wuce hujja da kuma a yarda da abin da waɗanda suka kai muƙami a cikin addini suka isa su faɗa, su faɗa, sun faɗa, kuma jama'a sun amsa, mun amsa kuma mun bi. Al'amari na ganin wata ba kwamiti ne hakkin ganin wata ke kansu ko ke wuyansu wanda ya wajaba a ce lallai he su kaɗai ne suke da wannan ba. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Maulana Shek yake faɗa, zamaninsa ba wai lallai kwamiti ne kaɗai suke da 'yancin faɗan ganin wata ba, al'umma suna faɗa kuma a karɓa. Amma a yau, subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a halin da muke ciki a yanzu, idan ba sarki musulmi ne ya ce an ga wata ko ya yadda da faɗin ganin wata ko kuma ya bi bisa ra'ayinsa ba, ba a yadda a yi sallah a cikin gwamnatocin Najeriya, sai dai wanda ya san yana da 'yanci kuma ya kai makura, ya kai mukami a cikin addini kuma ya yi. Kuma shi dama addini jihadi ne. Dama shi addini jihadi ne. Wanda ya yi jihadi, Allah ya ce wanda ya yi jihadi, malamanmu na baya su Imamu Shafi'i, Imamu Malik, a jihadi suka yi. Wanda ya dace ya yi daidai a cikin jihadin da ya yi yana da lada, wanda ya kuskure kuma yana da ajuru a menene, yana da zunubi guda ɗaya. To kaga a nan wannan jihadi ne na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma saninsa a cikin addini ya isa kuma ya kai makura ko ya kai mukamin ya faɗa cewa a yi, kuma mun yi. Muna fata Allah ya karɓa mana, kuma mun yadda da abin da ya faɗa, kuma mun yi imani da waɗanda suke da yaƙininsu a gobe. Shekaru da dama ana yadda da ƙasar Saudiya cewa ta ga wata kuma za ta yi sallah, kuma jama'an Najeriya su bi ta. Ga Nijar da suka ga wata suna sallah yau, waɗanda cewa mu lokutanmu ɗaya ne da su, muna da lokaci guda ɗaya da su, wanda mintunanmu da mintunansu duka iri ɗaya ne, sun ga wata kuma za su yi sallah, kuma ba a yarda da yin sallansu ba. Kaga wannan abin ya kasance son zuciya ne kawai da neman a sani, ko kuma ni na isa, ni ne sarkin musulmai na Najeriya ko majalisar koli ko wani abu. Addini kuma addini ne, karatu kuma yinsa ake yi, a karanta a littafi a san hujja, kuma a karanta shi a cikin a afwan na karanta na mutum ya karanta ya jefar da shi a kan hanya, ba a ƙofar makaranta, ƙofar hall ɗin jarabawa ba. Karatu ne wanda aka karanta a cikin addini ake da. Bai zama lallai ya kasance cewa a wanda suka yi imani da sallah gobe to su yi sallansu a gobe, kuma su yi ƙoƙarin zakatul fitri domin taimakawa al'umma. Wallahi wallahi tallahi gaskiya ne, wani bayi da abin da zai ci a yau ko a gobe wanda zai ciyar da iyalansa na murnar sallah. Allah ya sa mu dace, muna fata kuma Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Maulana Shek, mun gode da jihadi. Sauran masu jihadi cikin addini, wanda ya dace Allah ya bashi lada, wanda ya kuskure kuma Allah ya gyara masa. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Masha Allah, masha Allah. Jama'a kenan ke kan zuwa yayin da Maulana Shek yake huɗuba domin gudanar da sallah. Lallai an ga watan Ramadana a garuruwa da dama kamar irin su a Bauchin nan, Gombe ne, Nijar, Neja, Kebbi, Sokoto da Kaduna da sauran gurare da dama. Jama'a da yawa sukan ce su ba su ji labarin cewa a jihar da suke an ga wata ba. To kwamitin jihar su ce waɗanda ba su sanar ba, amma sauran gurare, ƙauyuka da kuma manya-manyan zawiyoyi suna kun ba da sanarwa da rahoton cewa lallai an ga wata. Muna fata Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah kuma ya sa muna daga cikin waɗanda aka yanta a cikin wannan wata, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum.